Mene ne abin da amarya ɗan rago za su yi kafin bikin angwanci a Wahayin Yahaya Sura 19 aya 7? Mene ne za su yi? Na ɗaya, dole ta shirya kanta. Lokacin da duk mutum ya ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a sa masa farin tufafi. Wannan farin tufafi ba abin da ake gani ne da idanu ba, amma ya zamana mutum ya tuɓe kayan duhu, domin kayan duhu baƙaƙe ne, ya sa kaya na haske. To kayan nan kada ya yarda ya yi dauda, daudan nan kuwa zunubi ne take kawo dauda, kamar yadda manja ne za ta taɓa farin kaya. Saboda haka za mu shirya ne tsal domin ya zo ya same mu ba mu da illa ko datti. To wannan shiryawan da za mu yi ta wajen furta zunubanmu ne, domin dukan ‘yan adam masu kasawa ne. Amma Almasihu ya yi mana alkawari duk wanda ya furta zunubansa zai samu gafara. Idan muka koma Yahaya ta fari a Sura 5 aya 9 ya ce, gama shi mai alkawari ne zai gafarta mana dukkan zunubanmu idan muka furta. So za mu yi haka ne domin mu shirya kanmu, wato mu amarya kenan, wato ikkilisiya na Yesu Almasihu. Tambaya na gaba, wani irin kaya ne za ta sa? Wato ana kwatanta mu duka ikkilisiya a matsayin abu ɗaya, domin mu ne amarya na ɗan rago. Wani irin kaya ne za mu sa? Za mu sa wata linen ne mai tafshi, mai walƙiya fari sal, wadda idanun nan ba su taɓa gani ba kuma ba za su gani ba sai wannan lokaci. Kaya ne linen mai haske, mai walƙiya fari sal shi ne za mu sa, domin wannan ya nuna abin da ake kira tsarki. Shi ya sa ko a bikin aure za mu ga amare suna sa fararen kaya, wannan yana nuna tsarki ne. To shi ne irin kaya da za mu sa. Sa'annan tambaya na gaba, mene ne abin da farin tufafi yake kwatanta mana a Wahayi ta Yahaya a Sura 19 aya 8? Kamar da na yi bayani, yana nuna halayen adalci ne na masu bi, wato kyawawan halaye da muka yi. Shi ya sa Almasihu ya ce mana ku bar haskenku ya haskaka, domin mutanen duniya su ga hasken nan su girmama Ubanku wanda ke cikin sama. So rayuwa na kirki, rayuwa mai kyau shi ne aka yi kwatanci da wannan fararen kaya masu walƙiya. Saboda haka a matsayinmu na masu bi, dole ne mu yi halin kirki, mu haskaka a cikin wannan duniya mai duhu, domin mutane su ga hasken Allah su ba da gaskiya. Haske yana da matuƙar alfanu, yana nuna wa mutum hanya da zai iya bi ko wurin da zai taka. Haske yana ba da bege, shi ya sa muka ga idan mutum ya ɓata a cikin jeji, zai ɗaga ido yana yawo yana duba ko inda zai ga haske, da ya ga haske zai samu bege cewa zai samu taimako, ko mutum ne yana wajen ko mafarauci ko wani abu, sai ya samu farin ciki. Idan muka duba da dare, idan aka kawo wuta, za mu ga ƙwari da ƙwadi da ma koma mene ne suna zuwa suna tsalle domin yana ba da farin ciki. Saboda haka mu ne hasken duniya, dole ne mu haskaka domin mutane da ke cikin duhu su fito zuwa wajen Almasihu, domin shi ne tushen haske, daga gare shi ne mu muke haskakawa. Saboda haka a dole mu yi rayuwa mai kyau bisa ga nufinsa. Tambaya na gaba, daga cikin budurwan nan 10, guda nawa ne suka tafi bikin aure a bisa ga Matta Sura 25 aya 10? A wannan waje Yesu ne ya ba da kwatanci da budurwai guda 10 wanda suka je a bikin angwanci. Aka ce biyar cikinsu suna da hikima, biyar wawaye ne. A cikin wawayen su ne wadda suka ɗauki fitilunsu babu mai. Biyar sun ɗauki fitilunsu da mai har ma da wadda suka ajiye extra a gefe. Saboda haka lokacin da suka gane fitilunsu na mutuwa sai suka ƙara. Amma waɗannan wawayen a lokacin da suka je fitilunsu daidai lokacin da za a yi bikin ango, sai fitilunsu na mutuwa. Suka gudu suka zo wajen biyar masu hikima, ku ba mu mu ma mu ƙara. Suka ce ku je yadda ake sayarwa. Lokacin da sun gudu sun je inda ake sayar da mai ɗin.
Kafin su dawo an rufe ƙofa an ci gaba da biki. Saboda haka zai yi wa mutanen duniya latti idan suka ce sai sun ga dahir kafin su ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. A wannan lokaci zai yi latti, kamin su fahimta an riga an rufe ƙofa an fara biki, kuma ba za su shiga ba. Aka ce nan waje duhu ne, sai mutane suna nan kamar karnuka suna cizon juna, za aka ce za su riƙa kuka da cizon haƙora cikin duhu. Saboda haka dole mu shirya kamin wannan rana, kamar budurwai biyar ɗin nan masu hikima, mu zama masu hikima, mu ɗauki fitilunmu da mai, wato mu gaskanta da Yesu, mu ci gaba cikin tafarkinsa har ƙarshe. Tambaya na gaba shi ne, idan mutum yana begen ganin Yesu idan ya dawo, yaya ne zai shirya kansa don wannan bisa ga Yahaya ta fari Sura 3 aya 3? Ya tsarkake kansa kamar yadda shi Yesu yake da tsarki. Allah mai tsarki ne, babu mugunta a cikinsa, babu kuwa duhu. To haka ne dole dukkan wanda yake so ya samu bege na dawowan ɗan Allah ya ɗauke shi zuwa sama, shi ma dole ya kasance da tsarki, domin Allah mai tsarki ne. Babu wani abu mai ƙazanta da zai zauna tare da Allah. Saboda haka dole ne mu rabu da algus da ƙarya da alfasha da dukkan wasu abubuwa wanda za su ƙazantar da wannan jiki. Tambaya na gaba ita ce, ga su wane ne Yesu zai sake dawowa na biyu don ceto bisa ga Ibraniyawa Sura 9 aya 28? Ga waɗanda suna jiran dawowarsa, wato jiransa na har abada. So idan muka ce ga wanda suke sauraron jiransa ko kuma dawowansa, mutane ne da suke zama kullum cikin shiri, domin ya ce ku zauna a faɗake da shiri domin ba ku san rana ko sa'a ba. Sai tambaya ta gaba, ina abubuwa da ya zama dole mu yi idan muna so mu ga Ubangiji bisa ga Ibraniyawa Sura 12 aya 4? Su ne mu nemi salama da dukkan mutane, sannan kuma mu nemi tsarki. Mu masu bi mu ne salaman wannan duniya. Shi ya sa ko da ana kashe mu, ko da ake me, muna nan dai muna riƙe wannan salama da Almasihu ya bar mana. Ya ce salama ta nake bar muku, ba irin wadda duniya take bayarwa ba, salama wanda ta fi gaban dukkan misali. Saboda haka irin salaman da muke da ita asiri ce, ko ana yaƙi muna da salama, ko ana yunwa muna da salama. To ya ce me mu kasance da me cikin salama, mu nemi salama da dukkan mutane, sa'an nan mu sake me mu nemi tsarki, mu yi rayuwar tsarki kenan. To waɗannan abubuwa guda biyu sosai ya kamata mu lura da su. Tambaya na gaba, mene ne alamar Kirista na gaskiya guda uku idan Yesu ya dawo? Akwai alamu guda uku. Na ɗaya shi ne cikin salama, wanda suke rayuwa cikin salama, masu salama da juna da kuma dukkan mutanen duniya. Na biye shi ne marasa aibi, wato marasa aibi, wato ba ka da abin zargi. Kuma mun zama dalilin haka ne saboda Almasihu, ba don mun iya komai ba. Na uku shi ne marasa laifi. Marasa laifi domin ba wai don ba ma kasawa ba, amma Almasihu ya gafarta mana laifofinmu ta wajen Almasihu ɗan Allah, ta wajen mutuwarsa da tashinsa. Saboda haka duk lokacin da muka kasa, idan muka zo gare shi muka furta zunubanmu zai yafe mana, shi ya sa aka maishe mu marasa laifi. To dalili kenan ƙwarara guda uku da ya kamata a gani a cikin Kirista. Tambaya na gaba, waɗanne kalmomi ne Yesu ya mora don ya nuna mana zuwansa yayin da ya kusa a Wahayin Yahaya Sura 3 aya 3 da kuma Sura 16 aya 15? Na ɗaya, zai zo kamar ɓarawo.
Babu wanda ya san lokacin da ɓarawo zai zo gidansa ya sata. Yesu da kansa ya ce, wane ne, wani mutum ne idan ya san ɓarawo zai zo ya masa sata ba zai zauna da shiri ba? Amma da shike ɓarawo baya ba da labarin zuwansa sai ya zo ya yi sata kamin a fahimta. Saboda haka dawowan Almasihu zai zama kamar ɓarawo, ba a gare mu wanda muka gaskanta da shi ba, amma ga mutanen duniya, domin mu ya ba mu alamu na dawowansa, kuma yanzu muna gani, mun sani cewa ya kusa. Amma ga mutanen duniya ba za su taɓa fahimta ba. Abin da dai suke gani shi ne yana yiwuwa wani abu ne daban, ko kuma akwai yadda aka samu akasi za a gyaro ta. To amma duka waɗannan alamu ne na dawowan Yesu Almasihu. Saboda haka ga mu wadda muke ‘ya'yan Allah, mun sani waɗannan abubuwa tabbas za su faru. Zai dawo kamar ɓarawo ga mutanen duniya, amma a gare mu kullayaumi muna zaman shiri, da ya ce ku zauna da shiri domin ba mu san rana ko sa'a ba. Tambaya na gaba, wane ne ya san rana ko lokacin dawowar Yesu bisa ga Markus Sura 13 aya 32? Amsa shi ne babu wanda ya sani sai Allah Uba. Lokacin da Yesu Almasihu na duniya, almajirai suka tambaye shi, ka gaya mana yaushe za ka dawo? Yesu ya ce musu, babu wanda ya san rana ko sa'a, ko mala'ikun ko ɗan, sai Uban. Ba wannan yana nufi cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne, amma mun sani kamar yadda alkali baya hukunta mai laifi idan ya gan shi a unguwa, sai ya zo kotu ya ɗauki kayansa na daraja ya zauna a kujeran nan, shi ne yana da izini ya furta laifi kuma ya yanka shari'a. Saboda haka yayin da Almasihu ya koma sama ya ɗauki allahntakansa, a lokacin ne zai zartar da dawowarsa domin ya zo ya ɗauki ikkilisiya. In ya ɗauki nasa iko na matsayin Uba. Zan yi bayani domin mu san dangantaka na Trinity, uku ne cikin ɗaya, ɗaya cikin uku, kamar yadda kowane mutum abu uku ne a gare. Na ɗaya yana da jiki, na biyu yana da rai, na uku yana da ruhu. Kowane ɗan adam yana da wannan, to haka Allah yake. Shi yasa a cikin farko, a cikin farawa ya ce Allah ya yi mutum cikin surarsa da kamaninsa. Kamar yadda Allah uku cikin ɗaya ne, haka ne mu ma uku cikin ɗaya. Yayin da wannan jiki aka dandasa shi, dole ne da ruhu da rai za su rabu, mutum zai mutu. Haka ne ma yayin da aka ɗauki ruhun mutum, haka zai kwanta dama. Ruhun mutum yakan bayyanu ne yawanci a ta wajen lumfashi, muna ganin yadda muke lumfasawa. To wannan lumfasawan nan shi ne yake fifita rai na ɗan adam domin ya ci gaba da rayuwa. Rai ɗin nan kuwa yana cikin jini, shi yasa idan aka yi hatsari za mu ga ana ƙoƙari a tare jinin mutum kada ya zube gabaki ɗaya domin rai zai salwanta. Saboda haka mutum yana da abubuwa uku ne kamar yadda Allah yake. Shi yasa muna ce Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki mutum ɗaya ne, jiki da ruhu da rai.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.